To yanzu saboda Allah shi yasa ne gaggawa zuwa na gaya masa don mu san matakin da muke kai. Idan aka zo in ba haka ba wallahi asara ce za ciko ne ma zai biyo bushiya. Ya ƙoƙari ya zo don mu san matakin da za mu. Haba.
Ɗan Lami nawa. Ɗan Lami, to yaya? Kayan sun daɗa ɗagawa?
Alhaji, ai ba kaya ina fa kaya sun daɗa daɗa. Kaya suna ta yin ƙasa, Alhaji. Ai shi yasa na garzaya na zo maka.
Kaya daɗa sauka suke ba ma daɗa sama suka yi ba?
Sauka sosai, Alhaji. A iya shaguna ne kawai suke jiya yau, amma duk irin wani babban shago, babban so to ƙasa, ƙasa, ƙasa. Kamar mai haƙar rijiya, haka abin yake, Alhaji.
Yanzu na fahimce ka, kayan nan sai daɗa ƙasa suke yi?
Wallahi ƙasa suke.
Haɗin nan duk daɗa ƙasa suke? Shinkafa fa?
Ita ma tafi komai sauƙi yanzu. Shinkafa yanzu nawa ma muka sayi waken suyan mu?
Wake kowane buhu ɗaya da na siya waken suya sai da na siye shi a naira 105,000 kowane buhu. Haka masara kuma sai da na siya masara naira 87,000. Na sai dawa shi ma naira 76,000 a lokacin. Na ce mu adana saboda na san zai tsada. Banda shinkafa kuma da na siya. Shinkafa sai da na siya ta 170,000. Yanzu nawa suke?
To yanzu waken suya yanzu 80, 85. Wallahi Alhaji.
Maganar nan sai na ji ciki na yana murɗawa. 80?
Da biyu ba? To adda mai 80 ma idan ka je idan sani da ka saba saya a gurinsa sai ya ce ma ka 80, Alhaji.
Barkono ba?
Barkono ya zama kamar ruwan damuna, ya can ɗil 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 haka yake. Idan fa yanzu ka je da 100, Alhaji, ana baka barkono da 100. Da ku aka sai 200, 500, sai a ce sai kwata sai rabi. Alhaji.
Ni abin da nake so in ji. Ka irin 'yan kantina na cikin unguwanni. Su a nan kayan ya ɗaga ko bai ɗaga ba? Saboda in bai ɗaga ba sai mu sake shiga ciki mu babba su kayan mu ɗan sa musu ko da wani lokaci ne su ba da kuɗi.
Wannan ka san dama ai wasun su ba duka aka ta aka zama ɗaya ba. Su dama yawancin su wasu na da imani, wasu kuma babu tausayi. Da aka su yawanci dai ba su rage ba. Suna nan a tsadar su. Ba su rage ba su. Ce amma suke abu bai sauko ba, wai zance ake mana.
To, ni dai gaskiya ban ji daɗin wannan labari naka ba. Da tunani na so nake a samu na cikin unguwan a daddankara musu bashi zuwa wani lokaci. Ka ga ma ɗan rage asara. Tunda yanzu kaga ba kowa ne zai iya siyan kayan nan a wajen mu tunda kowa ya ga halin da ake ciki.
Kuma Alhaji, abin da nake ma jiya wa su ma na cikin gwatin da abu yana yaɗuwa, idan fa suka ki saki gwamnati za ta shiga. To kaga kuma ire-iren ku ana bubbincikawa idan aka ji ka adana kaya, ko gwamnati ta zo ta ƙwace ta sayar kan rahusa, ko kuma a zo a baka kuɗin da bai taka kara ya karya ba, madadin ka a ce ta ƙwace ta nakasta ka. Wallahi Alhaji mu zo mu bi babu. Da haka tun da wuri mu ƙoƙari mu fidda kayan nan ko mota 20 ce.
Dan daɗi labarin nan naka ba daɗi, juwa-juwa na fara ji.
To Alhaji ga shawara man.
Shawarar me?
Yawa ka fidda ko mota 20 ce. A je da mai asarar 1000 gara mun ta 500.
Allah ne ko mota ɗaya ba zan fitar ba. Saboda ni na san irin dukiyar miliyoyin naira da na narka na sai kayan abincin nan. Yanzu kuma in gangancin saki kuma wannan abun na san zuwa wani lokaci zai sauka. Allah kayan nan zai iya koma matsayinsa.
Alhaji babu wannan. Tun da kaga gwamnati tana jiyowa koken mutane koken mutane, tabbas ba zai yi ƙasa ba. Tabbas abun ba zai dawo ya kuma sama ba, a yana nan ƙasan nan zai ci gaba da yi. Kamar haƙar rijiya haka suke tafiya fa kaya.
Gaskiya ni ba zan siyar yanzu ba sai mun shawara. Saboda dalili ni na san irin kuɗin da na narka. Saboda dalili kai ya zo asarar ta yawa, bari in dai je zan yi nazari.
Da ƙwari kuma su cinye fa.
Ƙwari ba za su cinye ba, ni na san maganin da aka zuba a cikin su, to an zuba maganin ƙwari.
Alhaji.
An yi feshin maganin ƙwari.
Ah, to wannan da kai asara fa Alhaji, yanzu da kai asarar 1000 ba gara an yi ta 500 ba. Yawwa. In Alhaji ai wai da.
Zuwan ka to da ne.
Yawwa da abin da za a yi din kada ka daɗe zan jira ka. A mi ƙoƙari mu je mu kai. In ba haka ba ƙwari ma su cinye mai asara 10 da 20 babu ta kuɗin babu ta kayan Alhaji, mu kuma ba mu ci a cikin mu ba da su.
Malam Lami na canza shawara.
To.
Matsaya kayan nan za su sauko. Na wani lokaci ne.
Wallahi Alhaji ba tabbas, saboda an yi wa'azi ne, an yi tarurruka, an ce a taimaka wa jama'a. Wasu fa yanzu saya suke fa su ce wa shago ya rage a saya.
Wallahi kana min maganan nan wani jiwo-jiwo nake ji.
Yanzu a fara ɗaukan ko mota shida a wannan.
A dakata sai Allah a dakata, kaina ne yake ɗan
Kada mai asara.
Alhaji.
Kaina na ciwo.
Alhaji.
Kan jiki na ya
La ilaha illallah. Da ya bi tattawa. Tun da kaga manyan shaguna sun ƙi su rage, to a ƙasa shagunan ma su ne za su ta nuna ma cewa ba a rage ba. To Allah ya ke Allah raba mu da asara. Amma in ba haka ba Alhaji, ka sai abu 105 ya dawo 80. Ka yi asarar nawa kenan? Yanzu ga barkono ga fulawa. Allah ma ya kiyaye shi taliya ita ma kada ta kuma sauka dan ya tara ta. To kaga fa Alhaji abin da nake ta jiye maka, nake ta jiye maka gudun wannan asarar da yawa. A gaya maka.
Ka san har na fara jin haushin ka ba. To yanzu ni ta kake ta wannan magana.
To.
Kake ta wannan maganganun. Ni abin da nake so in ji, ka samu labarin wani yanki a wannan faɗin ƙasar tamu, kudu ko arewa? Ka samu wani yanki da aka ce kayan ba su sauka ba? Shine ni abin da nake so in ji a wajenka.
Haba Alhaji, kaya fa ba daɗa wai hawa suke ba, sauka suke ta yi kullum.
Kai ɗin nan ni laifinka nake gani, yanzu na daina ganin haushin kowa, kai na fi jin haushinka. Kai ɗan Lami, tun da ka san yanayin da kaya suke tafiya. Yanayin kayan nan an ɗan samu sassauci, sai ka zo ka gaya min gashi an samu sassauci. To yanzu ni ina jin ka, abin da ma ni yake faruwa, cinikinmu na baya a ina muka tsaya?
Wani ciniki na ba, ji nake a nan hakkora kai mun da rannan da na zo na ce maka zan sauƙaƙa ko da ɗari ko da 3,000 uku ce a cikin kayan nan don a samu sauƙi, kace wai ai dukiya maganan mai ita take ji, maganan mai ita. To ya zan ma ba ka ji ba ta ji maganan ka ba dai.
Yanzu da muka shiga aka loda kayan nan a sito, aka loda kayan nan a sito, kai yanzu ko mota ɗaya baka saida ba a farashi na wannan lokacin.
Alhaji, hana ni fa kai, ji nake kusan cikume ni ne fa kawai ba kai ba. Ji nake har matar gidan sai da ta fito ta ce ni babban yaron ka ne, bai kamata kai mun haka ba, ba haka muka yi hajiya.
Ni ba zan daina ganin bakin ka ba dan Lami, ba zan daina ganin bakin ka ba, saboda dalili da ka tarar kai kake zuwa ka sanar da ni halin da kayayyaki suke ciki a kasuwanni. Sai ka ce bari ka je ka dan rarrage ko ɗan 2,000 ne ko 1,000 ko 500 500, ka dan rarrage ka sai da kayan nan, alabashi ko faɗan zan ma ba faɗan ne mai ba zai ɗauki dogon lokaci. Amma yanzu ka bar kayan nan sai ga nan ka ce asara ake ta yi. Yanzu nawa waken suya take, nawa ne masarar yake, nawa ne kuma geron yake, nawa ne shinkafar take?
Alhaji, yanzu fa ko ka san cewar yanzu wasu manyan a manyan motoci kasuwanni suke bi suna saya amfanin gona su ce a sauƙaƙa wa mutane?
Ya?
Eh.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Wallahi Alhaji.
Amma inna lillahi wa inna ilaihi. Ai kai laifinka ne. Laifinka ne, me yasa da kaga kayan nan yana daɗa ƙara maimakon ya sama kuma yake daɗa faɗuwa ƙasan wanwar, me yasa baka sanar da ni ba saboda Allah?
Yanzu farin wake fa ya dawo 45 50 fa. Eh mana.
Wai dan Allah, wai wannan abin wai kana cikin hayyacin ka kake wannan magana?
Alhaji, ni fa nake zagaye kasuwanni fa. Nan nake zuwa na cewa lokacin na ɗauki kuɗi kaza a shago, na je ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza fa na yi wannan ɗinsa. Alhaji. Shi yasa tun kwanaki na gaya maka sai ka dinga wai magana dukiya magana me ita take ji magana, gashi yanzu ai kaga ta ji maganar ta.
Ka san ko menene ba wanda zan koka da shi kaman kai. Kai da kaga kayan nan suna sauka ya kamata ka iya bakin kokarinka. Eh?
Alhaji, wani ƙoƙari zan yi? To ranka ya daɗe. A samu marayu irin na awakai da dabbobi, imana a dinga ba su madara waɗanda iyayen suka mutu suna sha tunda ba nonon da za su sha.
Yanzu kana maganan ba a ba maraya mutum ba, za a ɗauki madara a ba marayan dabba? Ga wanda ya fi buƙatan a bashi?
To ai shi da mai
Ba a ɗauki madara an ba marayan mutum ba, za ka ce a ɗauka a ba marayan dabba? Allah, kana ganin mutane ma suna shan madara ba suna shan shayi ba madara, an shiga wani ƙarni. Kuma bayan haka kuma yanzu ka zo ka ce dabbobi za a ba. To da haka ba gara a ba mutane marayu ba su su sha madara, sai Allah ya dube ni. Asarar nawa ka ga Allah ya kuma dawo min da shi ta wani kuɗin sun dawo.
To shikenan ba matsala, za mu je su ma Za mu je gidan marayun su ma da gidan gajiyayyu duk mu je mu babba su madara, amma dai sai a haɗa a ba dabbobin su ma. Su fa ba mai shayar da su, shi kuma wannan akwai masu ba su. Yau akwai mutane da suke duban Allah su kai musu gudunmuwa. Yauwa
Kai da nake duba. Kai na duba da nake wannan, amma Allah na duba ni ma.
A to ai na ga shekara nawa ina cewa mu je gidan marayu, mu je gidan gajiyayyu, sai ka ki zuwa.
Ni ma nan uwar ni nan kaina matata marainiya ce.
To Ai su can fa ba uwa, su da gwamnati suka dogara fa.
Marainiya ce. Ta rasu.
Su fa
Kuma ga marayu ni ina da su.
To.
Ina da marayun nan ne ma.
To ba kana nemo musu ba.
Ina da na 'yan uwa.
To
Ga su dan Habu nan, ga su dan Abul Kaira nan, ga su dan Aisha nan da dan Islam. Duk su ma ba marayu ba ne. Da su Jawad.
To ni yanzu ga su na ai da yawa mu ma a maƙotanmu.
Muna da su ɗin. Kawai dai a yi ƙoƙari a taimaka musu kawai. Za mu je ma yanzu, gobe ya kamata ka shirya mu je gidan marayu a kai musu abinci, a kai musu shinkafa da duk ba mi ba. Yanzu ko da azumin nan mu je mu kai musu. Kai har ɗaurarru ma za mu iya ba su madara. Eh, su ma ɗaurarru ba irin na gidan prison.
Sa sha madara?
Eh, to su ma ai su san dai rayuwar ta canja. Me hakan Alhaji, bari na je ɗin ko? Yawwa.
Ai sauri dan Allah.
To, to.
Ai sauri a ɗan bincika ka ɗan samu ƴan uwa na ƴan kasuwa a gaya musu. Ni yanzu da ne wannan abu na je wajen malamai da ladan kenan ko ba ladan. Tun da dai magana ta Allah uwar bari na gani. Uwar bari na gani na ce zan sai da wannan abu. Shi yasa rayuwa ake so ka yi abu mai kyau. Ƙiri-ƙiri nan na dangi tun kuɗa ma manoma. Hatsin nan yana cikin gona ma, yana cikin gona hatsin nan zan je in ce na je na gani in ce na sai gaba ɗaya. Saboda dai za ma a tara a sito, Allah ya kai mu dama a shiga yanayi na tsadar kayan abinci in azabtar da talakawa. To yau kuma gashi Allah ya ansa addu'a talakawa, kayan ya karye. Ni ma ɗan ba sa'a ba ke na suna karyewa ta ke. Ai wannan ɗin ina masa ifaɗi ne kawai saboda kai ya gane cewa na galabaita, amma wallahi yana magana ne ni na san me nake ji a jiki. Wallahi inda ka san guduma ake bugawa. Allah, Allah, Allah da ya kiyaye. Zan shiga gidan haka nan ya zan yi.
La ilaha illallah Alhaji, Alhaji. La ilaha illallah.
Ina ɓarawo? Ina ɓarawo?
Ba ɓarawo ba Alhaji. Ba ɓarawo ba ne. Kai na ce ta kira. Sito ne guda uku duka suka kama da wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sito ɗin nawa?
Shi Ah, ai ya zai barayi ne.
An kashe.
Me ya faru? Me ya faru?
Abinci fa. Barayi ne suke ta ɗiban man kayan abinci. Shi sa ne na ba gurin ya da ya kula da abincin, ni na kula da gurin.
Inna lillahi.
Ya ba
Lafiya, me ya faru?
Me ya faru zuwa?
Me ya faru?
Me ya faru zuwa?
Wane?
Alhaji,
Gobara ya bai kama su to ina ba. Gobara ya kama su to ina. Ya ba ko a kashe wani kuma ne ke gaya.
Allah, alhamdulillah. Wallahi Allah na gode maka. Na gode wa Allah, Allah na gode maka, alhamdulillah. Yanzu ka fara gani. Na rantsa da girman Allah. Duk wanda bai yi sharan masallaci ba, wallahi zai yi ta tsakiyar kasuwa. Na rantsa da girman Allah. Ba dai ina gaya maka ba, kullum ni ce in zauna in gaya maka ga laifi na har ka kusan kai min duka kake yi. In Allah da sauran ma wannan din naka sto sto din, insha Allah su ma sai sun kama da wuta. Kai ni an yi farin ciki ya gama kashe ni. Ai yare yare yare. Alhamdulillahi. Ai wallahi duk wanda ya ce zai kuntata wani wannan bayan Allah, to shi ma sai Allah ya kuntata shi. Na rantse da girman Allah. Ba kai burinka ba ka samu ka kuntata mutane ba, to kai ma Allah ba zai taɓa barin ka ba wallahi. Ai ni yau raina fes, na ji daɗi, na kuma gode wa Allah, kuma wallahi yanzu ka fara gani. A'a to bari mu koma.